Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 69. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daga can gidansa kuwa Hajiyan birni Mufida da Anti Rawiya su ne a kan Banafsha. Kowa na mata zumuɗi da ɗawainiya cikin nuna mata gata da sambarka. Amma ita tunda ta ga har sun bar asibiti ba ta gan shi ba sai ta ji hankalinta ya nufi wajen. Juyi take babu Mohan, babu abin da ta haifa tun safe har wajen sallar magariba. Ga Hajiya Mama ta kwaɓi Mohan cewa kar ya bari Banafsha ta san abin da Hajiya Manu ke yi a kansu. Ganin ta hakan zai ƙare ma mahaifiyarsa daraja. Ko da wasa ba ta so wani abu ya shiga tsakaninta da Banafsha saɓanin girmamawa da kuma biyayya. Hakan kuwa kowa ya mata shiru game da maganar bebinta da Mohan. Nan ita ma sai ta fara bawa shi ɗan ƙofa yana shiga yana zuga ta akan abin da Nimra ta gaya mata. Maybe gaskiya ne. A nan kuma da Alhaji ya shigo site ɗin Hajiya Mama ganin jikarsa. A lokacin ne ta yi masa fata-fata har sai da ya je a take tuso Hajiya Manur aka yi magana dalla-dalla. Dan dolenta ita ma ta sauko dan da ƙyar aka sasanta ta tsakaninta da Mohan. Duk sai ya yi sanyi baya iya cewa komai. A gaban kowa sai ta ce ta yafe mishi har ta karɓi jaririyar ta riƙe tana kallonta. Sai dai kana kallonta ka san na ciki-ciki kawai take, ta ciki na ciki. Sam ba ta so ne ta saɓa umarnin mahaifiyar nata ta kowane fanni. Duk hakan ya sa Mohan ba su dawo da jaririyar gida ba sai can dare wajen ƙarfe 9. Banafsha na kwance ga ciwon ciki da ke damunta, ta yi ta kuka a ɓoye har ta gaji. Ga shi dama an kira shi lokacin yana bacci. Sai ta ji an ce bai ɗaga ba, komai sai ya haɗu ya dame ta. Maganganun Nimra ne ke dawo mata na cewa ai dada ne shi zai kula da ita ba wasu ba, sai ta yi ta tuno lokacin da take da cikinsa. Ko da ya dawo saboda taron mutanen da ke ɗakin bai samu damar keɓewa da ita kamar yadda ya so ba. Haka ta gana da bebinta zuciyarta cike da tunani. Daga nan wani lokacin zai zo ya duba ta da safe da yamma. Takan ba da bebin nono akai-akai, amma sam ba ta samun full attention ɗinsa. In ya zo da ta gama zai fita da bebin. Domin kuwa wannan yanayin na rikici da ke tafiya a tsakanin family ɗin shi ya sa jaririyar ke yawo tsakanin familin Hajiya Mama da Hajiya Manu. Dokar da Hajiya Manu ta ɗora masa kan kawo musu jaririyar ya jawo Hajiya Mama ta sa baki. Rikicinsu ya daɗa sa shi cikin rashin samun kyakkyawan lokaci kulawa da kanshi bare Banafsha. Bayan kwana 5 ko da ya ɗan samu lokaci ita kuma Banafsha ta riga ta hau dokin zuciya sai ta ƙulla abubuwa a ranta sosai, haushinsa ta fara ji, haka kawai ta ji tana so ta hana shi bebinta kwata-kwata saboda ta gaji da yadda ake yawo da bebin. Tun tana masa cikin hali har ta fara haɗa fuska idan ya zo zai ɗauko bebin. Ranar ma sai da Anti Rawiya ta yi mata faɗan cewa kar ta sake cewa a bata bebinta, muddin yana hannun Hajiya ne, cewar anti hakan ya saɓa ma al'adunsu na Fulani. Ana ranar gobe suna da ya zo duba lafiyar ta ya ji me take buƙata na sunan. Tana jin shi amma ta noƙe ta kamar tana bacci har ya haƙura ya fice. Kayan alatu da maƙudan kuɗi ya kashe wajen siya mata kayan suna.
Hatta mota sabuwa ya siya mata cikin kayan tarar jego. Bada fannin ta duk kishi da damuwar abubuwan da ke gudana sai yana ta ɗaga idonta a kai. Bata sani ba ya ɗinka masa kaya iri ɗaya su uku. Nimra da ta saje a cikin hidima tana lura da komai a ɗakin Banafsha da aka ba da baya kaɗan. Sai ta buɗe wardrobe ta fito da kayan fitan sunanta. Ta lalata da bleach agent ta ajiye a nesa ba a gani ba sai ranar suna. Haka aka yi ciko-ciko aka mai da shi gefe. Banafsha ba ta samu damar sawa ba. Mohan da Nimra ne suka sa ranar suna. Wani nuna kai da mannewa na musamman Nimra ke masa don kawai Banafsha ta gansa a hakan ta jawo shi. A hannun shi bebin ke zagaye, kowa ya gan shi ya san yana cikin farin ciki. Kin fitowa Banafsha ta yi tun daga hakan sai ta natsu waje guda. Duk wani tunani Banafsha ba ta yi tsammanin abin da ke cikinta ya fi ta muhimmanci wajen shi ba. Washe gari ma haka ne da ya zo sai ta share shi kamar wata mai aljanu, haka ya karaci maganarsa ya fita. Idan wani abu ne yake damunta ba ta iya furta shi. Wannan lokacin ita kaɗai take ta faɗanta a cikin zuciyarta. Shi ko tausaya mata yake har cikin ƙoƙarin shi, don haka in ya ga tana yin haka baya son takura mata. Yau ma da ya shigo sai ya ga ta juya kamar tana bacci. Bebinsa ya sa hannu ya ɗauka ya fita, tana ji bata ko kula shi ba. Aiko yana rufe ƙofa da sauri ta duro don ta ga ina zai kai mata. Ta je ta ɗauki abinta. Aiko tana fitowa ta gansa tare da Nimra a kan korido. Sai zuba masa munafunci da kisisina take. Sun riƙe bebin tare gwanin sha'awa, farin ciki wanze a fuskarsa. Wani abu ne ta ji ya toshe mata ƙirji, gani take kamar ya mance da ita duk wannan yanayi da ake ciki. Amma kuma ya mata cikin kuma ya shashantar da ita. Haushi da baƙin ciki ya sa ta koma ɗakinta ta silale ƙasa ta fashe da kuka mai cin zuciya. Tun daga nan ta ɗaura ma kanta mummunan fushi da shi, ko ya kula ta sai ba ta gani. Abubuwa kuwa sai faruwa suke yi wanda ke daɗa zalmar da ita. Anti ya ce kawai ta so ta gane mata, amma kafir ta danna komai a ranta sai a ga kamar jigon ne. Bayan suna dama yarinya ta ci sunanta Maisam. Nan aka shirya Banafsha. Bayan kwana 2 aka kai ta gaban Hajiya Mamanka. A gidan Alhaji Mu'ammar suka tare, a nan ma Mohan zai zo kusan kowane lokaci, amma Banafsha bata sani ba saboda baya son ya kuma ɓata mamansa rai. Sai ya rage shigowa site ɗin Hajiya Mama. A nan idan ya zo suka gaisa da ita ya duba lafiyarta, bebin zai ɗauka ya kai mahaifiyarsa kamar yadda ta gindaya masa. Gashi ita ma Hajiya Manu ɗin ba ta barinsa ya fita sai zai bar gidan ma gaba ɗaya. Wani bin a gurguje idan ya zo su gaisa shi da ita don ya san damuwarta da matsalolinta, amma Banafsha sai ya riga ganin akasin haka. Tun tana nokewa tana sharewa har ta daina son kula shi baki ɗaya. Gani take kawai ba ta da wani mahimmanci a rayuwarsa. Yanzu time ɗinsa da kulawarsa na kan bebinsa ne da matarsa Nimra a gida ba ita ba. A nan ta zauna Hajiya suna wanke ta suna gyara ta. Duk da dama ta haihu, amma duk ran da aka ce tashi mu je wanka ta dinga nokewa kenan. Cewa Hajiya, ina kike lokacin da nake wanke ki gaba da baya? To bari ki ji, ko jikoki ne da ke ni zan miki wanka, gwara ma ki wuce. Haka za ta je tana turo baki tsabar sakalci. Wani ranar ma idan aka haɗo mata ruwan zafi da kayan tsuma-tsuman jego sai ki ga da hawaye sharɓe-sharɓe take fitowa tana kuka. Kunun kanwa, kunun daka ya ji haɗa kayan yaji sosai, kayan ciki, cowlek da sauransu.
Nan ma ko ta ƙi Allah haka za su zauna ta ci dan dole. Cewa Hajiyan birni, ai tun bayan haihuwarki kika dawo fresh kamar sabuwar haihuwa. Haka komai daga farko zai sake miki ai. A nan ma gidan Maryam ƙawarta ce ke jigila tana ɗan ɗebe mata kewa da shike ita ma aurenta ya gabato har an saka rana. Fazila ma exams ne ya riƙe ta har ta haifi twins ɗinta duka maza, mijinta sai ya ninka kulawarsa a kanta. Hakan ma ya daɗa zulmar da zuciyar Banafsha ta dangane da maganar Mohan. Gashi dama Nimra na cewa bata isa ba ne tunda ta haifo ‘ya mace ba namiji ba. Haka abubuwa suka ci gaba da kasancewa har ta warke ta cika fam ta daɗa yin kyau da ƙyar da fitina ta yarda aka dawo da ita gidan shi. To kafin nan sun sha yin hira da ƙawayenta a kan maza da yanayin yadda suke. Saboda Maryam ta kawo mata wani tsimi da mahaifiyarta ta haɗa ta aiko ma Banafsha da shi. Shi kuwa Mohan ba ƙaramin missing ɗin ta ya ba, dama Allah Allahn shi yake ta dawo hannunsa ya sauke niyyar shi gaba ɗaya. A taƙaice wata 2 kacal ta ɗauka a gida daga haihuwa zuwa warkewarta da komai da komai. Nimra kuwa tun da ta ga burinta ya cika ta fita kilin sosai sai ta zuba musu ido. Ranar da ya shigo ɗakin Banafsha kwana da ƙyar da fitina ya ƙwaci haƙƙinsa saboda ta ƙi sam cewa ba ta gama jini ba haka ta ce mai. Dan bori haka ya shiga kokawa da ita yanayin begensa har ya ƙwaci haƙƙinsa. Tun abin na wasa sai ta sa a ranta cewa jikinta kawai yake so kuma ba za ta bashi ba. Daga haka ta fara masa wasu launin sassanyen rashin kunya. Ko da zai sa hannu a jikinta sai ta buge ta miƙe ta bar shi. Duk wani wasa da ya saba mata duk ta daina ba shi fuska. Tun yana sharewa yana da acting ganin gaba ɗaya ta zama haka. Sabida dream mafarkinsa ne dama ya mallaki ‘ya mace. Duk da haka Banafsha ba ta gani, ita kuma gani take kamar dalilinsa daban ne. Ita amfaninta a wajen shi kawai gani take, jikinta kawai yake buƙata da kuma haihuwa. Nimra ce matar shi. Tunda ya samu kanta na biyu ya wahalar da ita shi kenan ta daina ba shi haƙƙinsa. Duk ran da ya fita da bebin yana mata wasa kafin ya dawo za ta kulle kanta a bayi. Da caps lock duk bala'insa da masifa haka ba za ta fito ba. Sai dai shi yana guje mata kwana a bayan gida ya fice a ɗakin sannan ta fito. Da safe haka zai yi fushi ba zai mata magana ba ita ma ko a jikinta. Wani lokacin in ta ji kamar abin da take masa ba daidai ba ne sai shaiɗan ya zuga ta cewa in har haka ne to ya riƙa yin yadda yake mata mana da Nimra. A haka ta sace spare key ɗinsa ta ɓoye, yanzu hankali kwance take yin barci da Maisam a gefenta. Ranar kwananta haka zai buga ƙofa ya gaji ya koma, wani bin idan ya fita da Maisam ba ta damu ba sai ta kulle ƙofa har bebin ma takan ci tunda abin da ya damu da shi kenan ya je da bebin. Abin yana cutar da ita sosai sabida tana ƙaunarsa sosai amma ba ta sani ba. Sai rana ɗaya da ya turke ta da masifa a kan abin. Ta kasa gaya masa komai ita sam ba ta iya faɗa da shi yanzu. Kuka ta durƙushe gabansa tana yi. Yanzu dan yana kwana da ni yake wannan surutun. Gani kawai take bai da imani ne in dai abin da ya ajiye ta a gidansa ta yi masa kenan. Nimra na jin su duka wani sabon salon nishaɗi ke ɗibar ta a gida. Gaba ɗaya zuciyarta za ta karɓi bebi Maisam ta yi mata wasa. A idon Banafsha za ta riƙa cika maganar banza cikin salo tana dariyar mugunta. Babban abin baƙin cikin ma da Mohan ya ɗan daina buga mata ƙofa in ta kulle shi. Nimra still haka take yin amfani da haka a koda yaushe. Za ta saka kaya na tada hankali sosai ta fito tana miƙa tana gyara zaman rigarta.
Don ta tabbata ta gwada Banafsha ita ma ta fara mai gurbinta a cikin zuciyar shi, duk da dama ƙarya take. Hakan ya fi ɗaga ma Banafsha hankali sosai, daidai tana iya jurewa amma ba za ta iya jure hakan ba. Kuma ko zai mutu yana tambayar ta yana mata magana ba za ta amsa shi ba, gashi son ta ya riƙe shi sosai, ya zama gaba ɗaya mai rauni a kan yanayin nan da ta faɗa. Sannan wani lokacin idan zai sa hannu ya gyara bebin shi, ta hau masifa kenan tana turo masa baki, gani yake kamar wulaƙanta bebin take son yi son ranta. Abin har ya ishe shi a kan bebin shi sai ya mata faɗa sosai cewarsa idan har za ta ci gaba da yi ta yi, shi ba ruwansa da ita, kar da ya ta kashe masa ‘yarsa. Hakan ya daɗa ƙona mata rai. Lokaci na farko da ta ce oke dama ai na sani bebi ce kawai damuwarka ba ni ba. Ya ce me kika ce, ba ki ganin abin da yake yi ko? Gaba ɗaya ya yi mamaki da ta furta haka, dama abin da ta sa a ranta kenan. Sai ya tambaye ta akan to ta gaya masa asalin me ke damunta. Haka ta yi masa shiru tana kukanta abin haushi har ya tafi ya bar ta ta ci gaba da kukan sosai. Ana cikin ƙoƙarin shiga watanta na uku sabbin halayen nata ya dame shi, ya kai sa maƙura. Ranar da kwana ya sake zuwa sai ya sa a ransa duk tsiya zai rarrashe ta ya ji damuwarta. Ta yi kyau sosai tunda ta haihu kuma har ga Allah idan ya ganta sha'awarta ke cinsa a ran shi. Yau da yamma da shike kwananta ne tunda ya dawo sai ya wuce ɗakinsa. Daga nan bai sake leƙowa ba sai wajen ƙarfe 9 na dare. Tana kwance tunaninsa ya cika mata ƙirji ga Maisam ta yi barci. Ta san kuma ta kulle masa ƙofar da ki kamar yadda ta saba. Bata ankara ba ta ji an sa ki ta waje an buɗe ƙofar ta buɗu. A razane ta duba handle ɗin sai yanzu ta gane ashe har ya sauya ki ne. Bata sani ba ita. Tahowa ya gabanta bayan ya mai da ƙofar ya rufe. Ɗan kau da kai ta yi tana turo bakinta cikin ƙuƙuni. Shi kamun kallonta yake yana tunanin dai shi har ga Allah yana tsammanin son matar shi. Yana tsananin son matar shi. Yana zama kusa da ita kan gado ta miƙe a fusace kamar za ta far masa ɗakin. Hannunta ya jawo ba shiri ta faɗa jikin shi ya ce Banafsha. Ya kira ta cikin wani irin rikitaccen yanayi a kunnenta. Sai da wani irin electric shock ya balbale jijiyanta cikin ruɗani take mutsu-mutsu. Tana ƙoƙarin fusgewa. Da cakun mota ya yi ta dasa masa sautin zautaccen nishinsa a kunnenta. Sai da ta limshe ido take lips ɗinta suka wani irin abu. Kuka za ta fara mishi bai kula ba ya ƙoƙarin juya ta gaban shi. Suna haɗa ido ai bai yi wata wata ba ya haɗe bakinsu waje guda ya shiga kissing ɗinta. Ɗan siririn hawaye ta saka kan fuskarta cikin azama ta bincike harshenta ta kau da kanta ta sake ajiyar zuciya. Kallo ya bi ta da shi ya ce fishin me yake yi? Ta yi masa shiru. Sai da ya yi ƙoƙarin jawo ta jikinsa da lallami ita kuma zuciyar yarinta ke aiki tuƙuru a kanta. Ta tura shi ta ce ni ba na so ne ka tafi kawai. Ta ɗaure fuska. Murmushi ya ɗora hannunsa a kanta ya zame scarf ɗin. Yana shafa gashinta. Har yanzu fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni ba zan tafi daga nan ba Banafsha har sai na ji dalilin waɗannan sabon halayen naki. Gaba ɗaya kin canja. Ko na yi miki laifi ne? A duk sanda ya yi magana sai ta ji wani bugun zuciya. Hannunsa ya daɗa cusawa cikin lallausan gashinsa ya barbaje yana wasa da shi. A yayin da ta lumshe ido tana jiyo numfashinsa, babu abin da ranta ke ayyana mata. Sai da dare ne zai ce zai lallaɓa ni. Wato ni gaba ɗaya ma ya maida ni wata shashasha. Ba na sake amincewa da shi hala duk yana haka ne don na ba shi jikina da ya gama kuma shi kenan.
Da ta ga ya sauke kai yana lallaɓa ta, sai ta shiga narkewa tana tutture shi. Sosai yake so ya ji ta ce wani abu amma shiru. Da ƙyar ya samu ya kissing ɗinta ya ɗan jawo ta da ƙarfi jikin shi. Yana ƙoƙarin cire mata kaya mai gaba ɗaya wani ihu ta tsala masa ta miƙe tsaye. Ta fashe da wani matsanancin kuka, "Na ce maka ni ba na so." Muryar tana rawa take faɗi. Abin sai ya bashi mamaki, ya miƙe zaune cikin ɗagon murya ya ce, "Ba ki da hankali ne Banafsha? Mijinki kike cewa ba ki so. So nawa zan tambaye ki me ke damunki?" Ta ce, "Ai ba na so ne, ka ƙyale ni mana. Ni ba na son kake taɓa ni. Hakan zai zama kamar fyaɗe kake so kai min. Na tsana haka." Afujajin ya ɗago ya kalle ta, gaba ɗaya kansa ya ɗaure ya tsaya, "Wato fyaɗe?" Ya furta yana kallon ta. Ta ce e. Haɗe labbansa na sama da na ƙasa ya yi cikin tsananin ɓacin rai. Ya shafa kansa, hannun shi a bakin shi. Sai ya miƙe cikin minti 3 ya shiru. Bai taɓa tsammanin wannan kalma daga bakinta ba. Yadda yake ƙaunarta amma ita ce za ta furta mai haka. Sai ya ji ya kasa amincewa da zancen gaba ɗaya. Raunanin idanun shi ya mayar kanta cikin damuwa ya ce, "Me yasa baki taɓa faɗa ba Banafsha? Ina miki fyaɗe?" To ko hakan shi ne matsalar? Kirjinta kamar zai fice cikin shashsheka ta ce, "To me ake kira abin da ba so ake yi ba, amma sai ana maka dan dole? Ni dai ba na so, kawai ka fita ka ƙyale ni." Ya daka mata tsawa ya ce, "Ya isa haka." Tsabar ran shi ya ɓaci, yana so ya faɗi wani abu amma ya kasa. Rigarsa ya jawo ya fita a ɗakin rai a ɓaci. Wani rintsa ido ta yi tana hawaye, ko inanta karkarwa yake, a wajen ta zuba ta ci gaba da kukanta. Yana tura ƙofar ɗakinsa, bathroom ɗin shi ya nufa straight, ya kunna kan sink. Wani sauke ajiyar zuciya ya yi, gaba ɗaya ƙoƙari yake da numfashinsa. Ya shiga wanke fuskarsa da ruwa da ke tsiyaya daga sink ɗin. Ya kasa yarda da abin nan da ta furta. Da ƙyar ya sauko ya yi bacci ranar. Tun daga ranar shi ma sai ya yi zuciya ya fara shan toka da ita. Ya kasa sake tambayar ta meye matsalarta. Tsoronsa kar ya je ta sake gaya masa wani magana mai muni irin wannan. Don ko da wasa baya so wata rana ya sauke hannunsa a kan fuskarta. Sai ya koma idan ya zo ɗakin nata sai ya ɗauki bebinsa ba tare da ya kalle ta ba. Ita kuwa tun da abin da ya faru take jin wani nauyi a ƙirjinta. Tun yana amsa gaisuwarta a ƙasan wuya har ya daina amsawa ma kwata-kwata. Gashi zai yi kwalliya irin wadda bata taɓa ganin kyawun shi ba. Wani lokacin ma haka zai sa ƙananan suit da kaya Raymond Marks Spencer ya fito dai gashi nan masha Allah, amma haka zai ƙi kula ta ya ficewarsa tamkar wanda ba abin da ke damun shi. Haka zai fito yana zuba ƙamshi, yana ƙasaitaccen tako, fuskarsa na zuba uwar sheƙi, sai ya yi mata kyau da kwarjini sosai. Sau da yawa idan ta ga yana saukowa daga step ƙirjinta ya dinga bugawa kenan, ba ta iya tsayuwa suna haɗa ido ba sai ta ɓuya wani gefen tana leƙo shi a sace. Idan kwananta ne kuma baya ta shigo mata sai cikin dare, lokacin ya san zuciyan kowane mahaluki ya yi sanyi. Hakan zai shigo ya zauna a bakin gado ya jawo bebinsa ya rungume har ya ajiye kansa a kan filo da ita tana kan ƙirjin shi. Daga nan silent kissing ne da addu'a yake yi wa bebinsa ya yi barci shi ma. Wani lokacin cikin dare haka Banafsha za ta yi ta kallon su suna bacci. Ga yarinyar sai daɗa kyau take, alamar nonon uwa ya matuƙar karɓarta. Shi ya sa ma ko da yaushe take yin kyau sosai. Kuma ta gado mahaifinta ne sosai, duk wanda ya gansu dole zai ji sha'awar yanayin halittarsu.
Da safe ma duk sanda ya shirya kansa ya fito, fuskarsa ba yabo ba fallasa, zai yi wasa da bebin shi. Nan ma Banafsha ko juyi ba ta iya yi ta kalle su. Gaba ɗaya yana mata kyau da alamun jaririyar har ta fara kama ƙamshinsa. Yana fita sai ta fara tsala kuka. Ɗauko ta take yi ta rungume da ƙyar tana yi mata wasa. Wani bin sai dai ta ja waye na bin kuncinta. Ba ta san na meye ba, ba ta yi tunanin zai yi zuciya ya daina shiga harkar ta har haka ba. Gaba ɗaya bai sake tambayar ta ba. Dama jira jira yake na shiga tarkonsa ya wulaƙanta ni. Ko abinci ta yi zai ci kam, amma ba kamar yadda ya saba ba. Abin da ya fi damunta yanzu, ko sabin ɗinsa bai bari ta yi bare sauran ɗawainiyar sa na private. Tana kawo hannu zai ce a'a. Yanzu da kanshi yake yin komai, iyakaci in ta kawo abinci ta ajiye ci ya tashi ya bar ta a nan. Idan abin ya ishe ta tana kallon sa sai ta riƙa tuno da shi a da can da ba su saba ba. Ɗaure fuska da mugun muskilanci yake fitowa da shi ƙarara, bai ko ɗaga mata ƙafa fare ya dame shi. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.